Nijar, inda ministocin tsaro da na harkokin cikin gida ke shan suka na ke amsa gayyatar majalisa bayan da ta nemi da su je su yi bayani game da mace-macen jama'a da aka samu a garin Tera. A ƙarshen watan da ya gabata ne wani yamutsi ya gudana a garin, abin da ya yi sanadin mutuwar mutane uku da kuma jikkata wasu 18. Game da hakan ne Abdu Halilu ya ji ta bakin Tahiru Gimba na jam'iyyar Model Ma'aikata, kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Jamhuriyar Nijar.
Kowa ba san abin da ke ciki ba. Akwai wanda sun shiga majority ba da gaskiya ba, akwai wanda suna cikin adawa ba a san inda suke ba, akwai yan baron ba a san ba, ko ba a san kowa inda yake ba. Kai dai tunda an ka election ne da ya zo, abin ya zo da matsala iri-iri. Allah alam, ba a san kowa ba inda suke, sai dai ai ma ƙasa addu'a, ya sa ai ma Allah godiya. Alƙalanmu sun fara ƙwace 'yancin kansu a dokance, kuma ƙasar duk ta yi murna, ta yi farin ciki da abin da alƙali wanda aka ce ma juge des référés ya yi, ya ba da izini a yi maci cikin ruwan sanyi yau Lahadi. Farar hula wanda su sun ka tsara wannan macin, saboda macin ba na siyasa ba ne, macin ceton ƙasa ne. Ƙasa ta shiga lalan hali, gwamnati yana tsaye ana kashe 'yan ƙasanmu, bature shi zo, sojan ƙasar waje, rana tsaka kashe bindiga, mutane sun yi zanga-zanga ba ta rikici ba, a buɗa musu wuta haka nan a kashe harka kwari, to abin ya huce gona da iri.
To ana cikin haka sai gashi an gayyaci ministan cikin gida da ministan tsaro a majalisa domin su bayani kan wannan lamari da yau kana, sai kuma ba su samu halarta ba.
Abin da ke nuna dai ƙasa ta rikice. In ba shi ba, a dokance milki wanda aka ce ma mai ruwa biyu na da a gare mu na semi presidential, dole ne majalisa ta gayyaci minista, ko ministan mine ne ma dole ya shi. Amma mun yi mamaki kun ba mamaki, saboda mun yi mamaki a ce an gayyaci ministan gabi su sai su ba da bayani cikakke, ƙasa ta san me ake ciki, waye ya halbi yaran, ko da an san ko me an kai. Na ta mawa fargabar ta kai ko ina har gare su ministocin, har ga gwamnatin gaba ɗaya. Tsoro ne ya sa na san dai ba su je ba.
An taɓa samun haka a cikin tarihin Nijar?
To na farko ce nan. Na farko kuma abin yana ban mamaki, amma baya ban mamaki. Dan su waɗanga masu mulki yau babu wanda ba su zaga ba duniya ba su kan mulkin ka bai yi ba, baka iya ba, baka iya ba tun shekara 30. Yau ta ka gare su shekara 10 ma mu shiga ta 11, ƙasar mu gata ta zan kamar rogo. A san abin da ake ciki ba. Ana ta shirme bisa shirme.
Dan irin wannan abu ya faru, akwai wani mataki da majalisa ke ɗauka?
Ya kamata, kuma dole ne, wajibi ne gare su. Sun ce su wakilan 'yan ƙasa ne ba wakilan 'yan siyasa ba. To ya za a yi a ce dan su fatin ko yana da fite 80 ko 100 cikin majalisa, cikin 170 ko 166 akwai wurin da ba a ɗauki wancan bikin ba. Ce an gayyace ka, an ce ka zo ka ba da bayani, ba a ce za a bugun ka ba, a ce za a ɗarme ka minista, ce an ka zo ka ba da bayani bisa abin da ya wakana, bisa kashe kashen da an kai. Amma bai yiwa a ce ga majalisa wanda ƙarya da gaskiya an ka bashi ya zan dan majalisa, yanzu su kira dan 'yan ƙasa su me ake ciki, ministoci ba su zuwa.
Shi shugaban gwamnati shi na iya ɗauka wani mataki game da ministocin da ba su je ba?
A yana iya, wanda duk bai je ba, assembly ya kamata ta yi tsaye ta ce ministar kaza an mun gayyace shi zuwa. In prime minister ne ce kai ya tahi, in president ce ta yi, kowa ya ce kai ya tahin nan, to a tilasta musu su yi murabus. In shugaban kasa na ma ya ce kasu tahi, to a ce kai shugaban kasa ka taki doka. Kai in prime minister ne ya ce kasu, in kuma su da kansu sun ce ba su tahiya, to su aje kayan su. In ana milki dan akwai talaka ne ma, in ba talakawa zaka milki. Wakilan talaka sun ce ku zo mu ji menene ya wakana, ku ce a'a ku huce nan. To in ku huce nan ku koma gida man.